Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. Kamar yadda na shaida muku tun farko cewar shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A yanzu ka idan kun gyara, sai ku gyara zama a akwacin talabijin ɗinku domin kallon yadda shirin za ta kasance. A Honorable, barka da shigowa cikin shirin. Na'am, to alhamdulillahi, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun ƙiƙi kaka na batun maganan zarge-zargen shi ƙaramin minista Bello Matawalle dangane da batutuwan da ake ta yi a cewar akwai hannunsa a faruwan wasu hare-haren ta'addanci ko kuma alaka da 'yan bindiga da dai makamantansu, wanda tuni ya fito ya bayyana cewar ba shi da alaka da irin waɗannan abubuwa, wanda duk abubuwan da ake magana an yi su a baya, wanda kowa ya san abin da aka yi na batun maganar sulhu. In dai don maganar sulhu ne, wani ya tabbatar da an yi, ma batun a ce yana da alaka da su, ya ma ce sam wannan maganar bita da kulli ne irin na siyasa. Shin Honorable, ya kalli wannan magana, domin magana ta yawo a manyan kafafen watsa labarai da kuma sauran kafafen sada zumunta na zamani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Farko zan yi kira ga al'ummar Najeriya tukunna, gwamnatin ƙasata ta Najeriya, na kan wayannan irin abubuwa. Duk lokacin da aka zargi wani babba akan irin wayannan abubuwa, ya kamata a tsawaita bincike a kai, kuma a bincika abubuwan da ya dace a yi. Ba wai a bar ku ku 'yan midiya ku ci gaba da cin karen ku ba babbaka a filin daga ba. Domin yanzu ku ake ba kasuwa. Duk da lokacin da aka ce ana zargin wani babba da wani abu, to sai filin ya dawo filin 'yan jarida. Lokacin kasuwancinsu ya buɗe. Domin duk lokacin da za su buga jarida ko za su ba da wani headline na wani news, sai a yi creating da wannan abun. Wane kaza an zarge shi da abu kaza. Ko kuma yadda za a yi twisting din ma kalman, wani lokacin an kama, sai ka ga an ce an rubuta an kama wane kaza da abu kaza. Kuma sai ka shiga cikin bincike, cikin karatun tukuna, sai ka tabbatar ba haka ake maganan ba, ashe zargi ake. To gaskiya ina kira ga gwamnatin tarayya ta tsatsaura bincike a kai, kuma ta duba ta gani in har da gaske ne, to a hukunta shi hukuncin da ya kamata. In kuma ba gaskiya ba ne ba, duk da na ga wancan malami Asada ya yi batutuwa a kai, wanda kuma daga baya akwai wani da ya zo shi ma ya ɗora a kai, wanda ya aiki tare da Matawallen, wanda ya tabbatar da hakan ya faru.
Asada. Kamarawa. Waɗannan zarge-zarge.
Yawa, har akwai wani audio kuma da wani ya kira shi yana mai maganan cewa duk wani haƙoƙinsa da ya kamata a sauke, Matawalle ya ɗauki nauyin saukewa, saboda aka yi ƙoƙari ya janye kalamansa daga kan wannan batu, ya wanke maganan. So wato in aka duba a ciki, akwai alaman gaskiya a cikin zarge-zargen. So wani lokacin aka duba kuma, wataƙilan garin yin sulhun nashi ne, yadda yake magana, abun ya taso ya biyo a haka. To amma dai illa iyaka, kamar yadda kullum ina misali da in harkar tsaro ta taɓarɓarce kamar yadda take yanzu, ina komawa baya da maganan da tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha ya ce duk inda ka ga rashin tsaro ya kai awa 44 da takwas ana yi, to tabbas akwai hannun gwamnati ko kuma akwai hannun waɗansu manyan gwamnati a ciki. To tabbas irin wannan abun zai iya tabbatar mana cewa akwai mutane da wanda suke cikin gwamnati, ba wai gwamnatin nan ba kaɗai, ko gwamnatin da ta wuce, duk abin da ka ga yayi akwai hanyoyin da ake ba su kariya da goyon baya. Ba tun yau ba, ba tun jiya ba, Bello Turji ya fito ya yi magana a irin waɗannan abubuwa. Ya faɗa, ya yi fitar da basi, ya nuna mutanen da shi Bello Matawalle lokacin yana gwamna, wanda ya ma'amala da su, wanda ya ba su kuɗi, wanda ya ba su goyon baya wanda shi baya ciki. Dalilin da ya sa ya tsaye ƙara tsatsaura abin nan ɗinsa kenan. So duk irin wannan abun in ka bi baya kana dubawa, to shi ma kansa Bello Matawalle in sulhu ya nema a lokacin ya yi kuskure domin bai bi sulhun yadda ya kamata ba. Yawwa.
Na'am. To baya ga wannan, amma baka ganin, Honorable, za a iya yin bita da kulli na zargin siyasa kamar yadda shi Bello Matawalle ya zargi?
Eto, ka shi yasa na ce maka ai gwamnati ta bi diddigin kadun abu. Kuma shi Bello Matawalle ya harbi kansa da kansa. Saboda akwai shaidu da dama da suka fito suka ba da ba'asi a kansa tun ba yau ba. Bello Turji ina gani ya yi clip ya kai guda uku a irin tsakanin problem ɗin Bello Matawalle da sauran 'yan ta'adda.
Gaskiya ne.
Ya yi wannan kafin ma a bashi ministan. Har aka bashi ministan bai daina faɗan haka ba. Har aka zo aka samu Asada, Malam Asada ya fitar da wani ba'asi. Har aka fitar samu ɗan cikin gidan Bello Matawallen shi ma ya fito ya ƙara jaddada magana. Tukunna aka zo aka samu wani contradicting clip kuma na audio na tsakanin shi na hannun daman Bello Matawalle da shi wannan wanda yaron Bello Matawallen wanda ya fitar da bayani.
Na'am, Kamarawa.
Wanda yake cewa shi ya ɗauki alkawarin za a biya mai duka bukatunsa ya janye. To in har babu menene kuke cewa?
Ba rami.
Ba rami, me ya kawo Rami.
rami?
So duk da irin wannan ya kamata a gurfanar da su, da shi wancan cameraman din da shi wancan da yake kiran cameraman din. Shin menene alaka shi da Bello Matawalle? Shin waye ya bashi directive ya kira wannan cameraman din ya tambaye shi ko kuma ya yi sulhu da shi akan maganganun da ya faɗa? Yawwa.
Na'am, to baya ga waɗannan turka-turka, idan muka kalli batutuwa har yanzu da kan batun magana taɓarɓarewar harkar tsaro, mu kalli jihar Kano da kuma irin yadda abubuwa suke ta ƙara taɓarɓarewa, har ma da shi yadda watakila ganin haka ne ma ya sa shi a tsohon gwamnan jihar ta Kano, Alarama Abdullahi Umar Ganduje, ya yi yunkurin kafa wato rundunar Hizba tashi ta ƙashin kansa. Shin waɗannan abubuwa da suke ta faruwa a Kano, menene makomacin Arewa, kasancewar jihar Kano uwa ce ba da mama kuma abun koyi ne a arewacin ƙasar nan?
To a farko tukunna ba a gwamnati biyu a gwamnati a jiha ɗaya ko a ƙasa ɗaya. Shi Ganduje bai da hurumi, bai da iko, bai da hakki da zai kafa wata runduna tashi ta karan kansa. Bai da ita. Duk wani hurumi, shi yasa lokacin da ake maganan state police muke cewa bai halasta ba a kundin tsarin dokan ƙasa yadda muke gudanar da tsarukan mulkinmu. State police bai cancance mu ba saboda za a yi abusing ɗin shi da yawa. So wannan abun in ka duba za ka tabbatar da cewa da a ce akwai state police, da wataƙilan an yi amfani da su fiye da irin wannan abun. Da tun da shi ma Ganduje ya kafa nashi a lokacin, akwai yaransa da ya kafa da ya suke abin nan, da wataƙilan da su za a yi zai amfani. To shi yasa issue n aka barwa wani ya ɗauki tsaro da kansa da ya creating ɗin wata ƙungiya ko kuma wani abin nan ya yi ƙungiya ya ce wai shi yana so ya yi ƙungiyarsa da wanda za ta kare muradun wa'yansu abubuwa, to ya yi contradicting ɗin constitution ɗin Najeriya, ya yi contradicting ɗin dokoki ko ta ina ne ko ta wace ƙasa ce a duniya, wanda bai dace a yi haka ba. Baka da hurumi, gwamna ne kaɗai ke da hurumi da zai aiwatar da wannan. Kai da a matsayinka na yanzu ɗan kallo, ka tsaya a ɗan kallonka.
Tunda ka gama naka.
Yawa, ka gama lokacinka, ka ci karenka ba babbaka, ba wanda ya ce maka ufan. To ka bari yanzu wannan shi ma ya yi nashi.
Ƙwarai da gaske.
Yawa.
To.
To baya ga waɗannan ɗauki ɗaiɗai da ake ta yi a jihar ta a yankuna na Kano na taɓarɓarewar harkar tsaro, me ne fahimtar ka dangane da wannan?
To wannan abu ya kamata a ce tun farko shi Abba ya kamata ya tashi tsaye. Lokacin da aka samu daidaituwa tsakanin 'yan ta'addan Katsina da Zamfara da suka, ko in ce da wuta musu yawa ne ko kuma ya ne ne, ai kaga sun fitar da basi daman kuma kowa ya sani sun ce za su dawo yankin Kano. To shi kuma a matsayinsa na gwamna, wane irin rahotai ya samu da kuma wane irin ƙoƙari ya yi na kiyaye jihar da faruwan irin wannan abun? Ya kamata a ce daga lokacin da wannan abun ya faru, sai ya yi ƙoƙari ya ga ya zai ya kare kansa, ya kare gidansa, ya san duk wani matakan tsaron da zai kafa ya kafa su, ya zagaye jiharsa domin a samu sauƙi a abin nan. To amma sakacin da ya yi da ya bari da har yanzu aka shigo aka fara wannan ɗauke-ɗauken. Kuma ba ma fatan abin nan ya ci gaba, amma in dai ya ci gaba da bacci, to abin da zai faru zai fi haka. Kaga in Kano ta lalace, ta abinan harkar tsaronta ya taɓarɓarce, to arewacin Najeriya ta faɗi warwas ɗin ga yadda ake gudu.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
Wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki ne ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Tun da zo muke ta samun labarin rasuwan tsohon alkalin alkalin Najeriya, wato Ibrahim Tanko, inda ya rasu a ƙasar Saudiya kafin yana dab da cika shekaru 72 a duniya, inda a yanzu ake ta wallafa saƙonni na gaisuwa da ta'aziyya ma 'yan uwa da iyalan shi mamacin.
Alƙalai tabbas.
Mu na fata Allah ji kansa, Allah ya yafe masa kurakuransa.
Amin.
A honorable, mu dawo ɓangaren abin da shafi turka-turka tsakanin Alhaji Aliko Dangote mai kamfanin matatar man Dangote ta Aliko da kuma ita gwamnati, da ma zargin shi shugaban ɓangaren abin shafi mai na Najeriya, inda ake gani akwai gasa a ciki, wanda har ya zargi shi shugaban wannan hukuma din da wato akwai 'ya'yansa suke karatu a ƙasar waje a Switzerland, wanda ake biya da dalar Amurka kusan miliyan 5 a duk wasu abubuwa da zarge-zarge makamantansu.
Na'am.
Ya yi fahimtar ka akan wannan al'amari?
Eh to ai ba wai ɓoyayyen abu ba ne ba. Tunda shi dai a wayewa da kuma shiga duniya
Na'am.
a Najeriya dai mutum ɗaya ne zai nuna Aliko.
Lalle shiga da fita kam.
Yawwa. So in akwai ma kenan wanda zai nuna mai.
Na'am.
To amma wannan abun da ya faru ya kamata a ce an samu tseko a cikin abun nan tun yanzu. In ba haka nan ba za a yi bankaɗe-bankaɗe da yawa.
Na'am.
Domin shi ba zan manta ba, shi Faruk ai ko martani ne shi yanzu Aliko yake mayar mai sakamakon abin da ya mai baya.
Ƙwarai da gaske.
To amma ko da martani ne, in aka yi bincike abin za a tabbatar da abin ya tabbata.
Na'am, a dai tsaurara bincike.
Yawwa, so a tsaurara bincike.
Na'am.
Yawwa.
To wannan haka yake. Menene ra'ayinka dangane da jakadun da shi shugaban ƙasa ya naɗa, wanda ya ja cece kuce, wanda har yanzu magana tana nan tana ƙasa tun a makonnin da ya gabata?
To wayannan jakadun da ya naɗa na da za a tura ƙasashe daban-daban, tabbas akwai kurakurai. Shi ma ya buga wani kuskure irin na tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari lokacin da ya fitar da abin nan ɗinsa na ministers.
Na'am.
To shi kuma a jakadai ya yi wannan. Akwai mutanen da bai dace ba ya tura ba.
Na'am. Eh.
Kaga ko da shi wannan tsohon shugaban hukumar zaɓe,
Na'am.
shi kansa bai kamata a ce ya saka sunan shi a ciki ba. Yaushe ya gama sabin ɗin ƙasan? Ya kamata a ce yana neman ya je ya huta tukuna. Laifukan da ya aikata da abubuwan da ya aikata ya je ya nemi sasanci tsakanin shi da Ubangiji tukuna.
Na'am.
Ka ba wai ya zo ya gyara ya sake ɗora shi akan wata kujera ya tura shi ba. Akwai mutane da dama, akwai waɗanda bai kamata a yi a sa su ba.
So ya sake bincikawa, ya duba, ya gani akwai waɗanda bai cancance su ba da wannan mukamin ba, ya nemi waɗansu can daban ya ba su. Akwai su careers ambassador, akwai kuma waɗanda they are non careers ambassador, akwai academicians wanda suna suke buƙatan abin nan, akwai waɗanda waɗansu kuma sun riga sun daɗe da ritaya, wasu kuma ba sa ma aikin tintini. A nemi irinsu a ba su su je su yi handling ɗin abin. Akwai diplomat da yawa wanda ya kamata su ya kamata a samu a bawa, wanda za su je su sasanta irin turka-turkan da tsakanin waɗansu ƙasashe da Najeriya suke fama da shi da ya kamata.
Ƙwarai da gaske.
Ba irin tout irin su Reno Omokri ba da irin sauransu waɗanda su tsageru ne daman.
A ƙasar ma dama ana
A ƙasar daman tsageru ne, a ce an sake ba su wani ambassadorial seat kuma an tura su wanda su je su ci gaba da lalacewa ne da lalata da ƙasa Najeriya can. Yawwa.
Mu kalli cece kuce da ya barke a tsakanin 'yan Najeriya, wadda ana ganin cewar kaman fifita wani yanki na kan wani yanki. Tun ba yau ba ake zargin ita wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da fifita jihar Lagos fiye da ko ina a Najeriya, domin duk wasu abubuwa akan ɗauka, wadda har yanzu da akwai batun matakin gwamnati tarayya na ɗauka, wato da mayar da shalkwatar bankin masana'antu zuwa jihar Lagos, inda ya haifar da cece kuce tsakanin 'yan ƙasar nan. Wannan mataki ya tada dambaruwar ra'ayoyi dangane da ɓangarori daban-daban. Shi menene ra'ayinka akan haka?
To, wannan abu ba yau ya fara ba, kuma ba yau ba gama shi zai yi ba sai in ya sauka daga kan kujerar nan. Ra'ayi ne na duk wani ɗan Lagos. Tunda aka ɗauko federal capital da aka baro ta daga Lagos aka dawo da ita arewa, Abin na musu zafi.
Abin yana musu zafi?
So dole ne dama in suka samu dama, waɗansu ma'aikatu masu amfani wanda suke da ginshiƙi a ƙasa za su iya mai da su can wajen su zaunar da su. Sai dai in wata gwamnatin ta zo ita ma ta ce ta relocating ɗinsu ta dawo da su. To kaga ba amfani ba ne ba wannan. Kullum ana wannan gwamnatin ta tafi ta canza nan, wannan ta take dawowa da shi nan, kaga ba ci gaba ake yi ba. Zancen ɓata resources ne a banza. So saboda haka dole ne a kiyaye, a duba kundin tsarin mulki da doka, abin da ya ce me ya kamata a yi. Suna ya kamata su zauna a capital ne, bai kamata su zauna a capital ba ne ba. In a state ne ya kamata su zauna, wani state ya cancance su su zauna? Yadda mun san cewa dai an riga an gama kashe daman harkan masana'antu gaba ɗaya a arewacin Najeriya. So yanzu Lagos ɗin in ya koma, kaga nan ne za su fi amfana da shi, nan ne za a rinka tura musu maƙudan kuɗi, nan ne kamfanonin za su ƙara bunƙasa a ci gaba. So duk irin wannan ya kamata a duba, ya kamata kuma mu kiyaye. Yawa.
To alhamdulillah, bari mu kalli turka-turkan siyasa, inda a yanzu kusan gwamnoni da yawa, alal na jam'iyyar adawa daga jam'iyyar da ka fito ta PDP, wanda kawai kalilan gwamnoni ne suka rage mu, kowa yana ta komawa jam'iyya mai mulki.
Ne mulki haka.
Shin menene makomar siyasar ƙasar nan idan aka tafi akan haka? Ya nuna hakan babu adawa, ko kuma jam'iyyun adawan yanzu sun rage tasiri? Saboda bincike ya nuna cewa duk waɗanda suke ficewa daga jam'iyyun nan ba wai an ɓata musu rai ba ne, wala Allah bincike ya tabbatar da cewa saboda kuɗin abun duniya ne, ko wasu alƙawura, ko kuma wani a zuma da aka lasa musu a baki. Menene ra'ayinka akan haka?
To Abdul Fattah, tabbas duk wani gwamna da wani dan majalisa da wani sanata da kaji ya yi decamping ya koma jam'iyya mai mulki, ba wani abu ne ya kai shi ba, ba don talakoki ya yi ba, ba don ci gaban su ya ba, ba don ci gaban jiharsa ya ba, ba don ci gaban Najeriya ya ba. Ya yi ne don ci gaban aljihunsa. Saboda irin maƙudan kuɗaɗen da ake ba su ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba. To shi yasa suke wannan abun. A wannan jita ganau ne, ko in ce ba wai ganau ba, na ji ne kuma daga majiya mai ƙarfi wanda ta tabbatar da hakan, kuma na tabbatar da wannan majiyan haka ne. A duk ɗan majalisan da zai decamping ya koma wata jam'iyya, farko tukuna za a ba shi naira miliyan 500 cash Rabin biliyan 1 kenan.
To.
Za a ba shi cash nashi ne wannan. Kafin a duba wani irin constituency allowance ne za a yanka mai tsoka a sake jefa mai. Wala Allah biliyan 2 ne, biliyan 3 ne, biliyan 4 ne za a sake maka mai.
Na'am.
In ka sake zagayowa kuma, still akwai wani other things da ake ba su wannan benefit. Akwai kuma consideration da ake musu a house saboda su 'yan jam'iyya ne.
Subhana.
Kaga democratic system a Najeriya ya mutu completely. Maganan da muke faɗa tintinin muke cewa za a yi, za a kai ga Najeriya sai an zo ana ƙoƙarin mai da komai a one party system. To abun ya zo. Saboda in ka duba ka gani, tafiyan gaba ɗaya tafiyan one party system ake yi. Duk jam'iyyun da gwamnonin da suke komawa jam'iyyan nan kuma na rasa, akwai constitutional amendment da aka yi 1999 wanda aka haramta a zaɓe ka a jam'iyya PDP ko APC ka ce ka yi decamping ka koma wata jam'iyya.
Na'am. Na'am.
Na san da wannan, kuma har marigayi tsohon shugaban ƙasa ya rattaba mata hannu.
Muhammadu Buhari.
Yes, ya rattaba mata hannu kuma tana aiki. Na rasa ina aka kai wannan kundin tsarin mulkin. Na rasa inda aka kai amendment ɗin aka ajiye shi. Wanda dokar yadda ta ba da, in har aka zaɓe ka a jam'iyyar APC, ka ce za ka yi decamping daga wannan kujeran ka koma wani jam'iyya, to sai dai ka sauka daga kujeran a sake sabon zaɓe.
Na'am. Na'am.
Ko kuma a ce maka ba an haramta maka, an haramta maka wannan kujeran, ko kuma an haramta maka wannan decamping ɗin.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu freely an ma bar batun wannan, kawai mutane shiga fita suke kamar yadda kake shiga ɗakinka kana fita, haka kawai ake shiga. So platform ɗin da ya baka dama ka samu wannan goyon bayan mutanen ka shiga, ka watsar da shi ka koma wani abun nan. So constitutionally ya nuna cewa ya kamata a ce an tsige ka daga wannan kujeran, ka sauka, saboda ba wai kai ne mutane suka zaba ba in particular.
Na'am. Na'am.
Fatin da ka zauna ƙarƙashinta ita ce ta yi sanadiyan za aka zaɓe ka.
Aka zaɓa. Na'am.
Ba wai kai ɗin ne ba. Don in kai kaɗai ne ka fito da jam'iyyarka daban mana, ka fito ka kuma ka fito kai kaɗai ka ce a zaɓe ka.
Na'am, ba mai zaɓen ka.
In ba mai zaɓen ka.
Lalle.
So kaga suna amfani da platform ne na party a zaɓe ka, kuma ka zo ka tozarta wannan platform na partin ka rusa ta ka koma wani waje domin son abin duniya.
Na'am. Na'am. To wannan haka yake. Mu kalli hukuncin kotun koli da ta bayyana cewar ta ba wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cikakken ikon duk wani gwamnan da bai ba daidai ba, shugaban ƙasa yana iya cire shi. Shin ba ka ganin haka din zai ƙara zama barazana ga wasu gwamnoni da suke ba su ƙara wata jam'iyyar ba?
To, alhamdulillahi, wannan ya zo ga daidai da inda zaman muke maganan cewa da kotu, judiciary da legislative sun zamo yan anshin shata. Sun zamo wa executive yan anshin shata. Babu yadda za a yi in ba abin nan ba, kai da kake da doka a hannunka ake baka doka.
Na'am.
Mulkin soja muke yi? Ai mulkin soja ne kaɗai ake wannan abun. In ba mulkin soja ba, babu inda za a yi kai zaɓaɓɓe ne constitutionally, ka an zaɓe ka ne, mutane suka fito suka zaɓe ka. To shi ma shugaban ƙasa kenan, su ma gwamnoni tunda suna da council ɗinsu suna da dama su ce sun hukunta shi. Haka kenan ake tunani.
Na'am.
Su ma kenan za su iya zama su yi council ɗinsu, su ma su ce to su ma suna da dokan da za su haramta wa shugaban ƙasa yin wani abin da yake yi.
Eh.
Tunda a ƙa'ida dama ya kamata Su doka ne ya ba su dama, tunda su ne wakilan mutane, al'umman jihohinsu. Kuma a dokan da ya ba da cewa gwamna da yake jiharsa shine shugaban ƙasar jiharsa, shine yake da say a jiharsa, shine yake da dama ya ce abin da zai taimaka wa al'ummansa ya yi. So yau in an ba shugaban ƙasa dama, ashe shugaban ƙasa kenan yana da iko rana ɗaya ya tashi ya ce ya dakatar da duka gwamnonin Najeriya, ya ɗauko dukkansu riƙon ƙwarya, ya ba duka riƙon ƙwarya wanda zai ba riƙon ƙwarya. Kaga babu siyasa.
Ha, lalle babu siyasa.
A wace doka, a wani duniyan aka taɓa ganin haka? To gaskiya ita kotun nan da ta ba da wannan ba'asin ba ta san ma aikinta ba, ba ta san ma me take yi ba, ba ta san ma amfaninta ba. In har haka zai faru.
Haka kana ganin zai iya zama barazana ne ga siyasar ƙasa?
Ya zama ma barazana ga siyasar duniya ma, ba ma ƙasa ba. Kuma hakan da suka yi zai tabbatar musu da abin da za su yi ba daidai ba, ba su ji daɗin shi ba.
Na'am. A honorable, duk da wasu abubuwa suna ta faruwa dangane da rashin kan haɗin kan jam'iyyu, idan muka leƙa jihar ka ta Gombe, shin ya kake ka hangowa siyasar 2027, wanda shi mai girma gwamna har yanzu yana ta fafutukar ganin cewar wanda zai zo ya gaje shi akan wannan kujera, wadda watakila a da irin manyan ayyukan da yake, domin kuwa ga nan wata titi ma da aka fara fasa ta a nan wajen tashan Bauchi, wadda ake cewa kamar underpass ne. Hakan ana ganin cewa da irin waɗannan ayyuka, gine-ginen gidan gwamnati da gandun masana'antu, hakan yana jawo wato mutanen jihar Gombe suna ƙara jin sha'awan jam'iyyar ta APC, da yiwuwar watakila ba za su iya bulawa shi mai girma gwamna wato ƙasa a ido ba. Suna ana ganin cewa watakila zai iya magajinsa zai iya samun nasara a zaɓen 2027 ɗin.
To, wannan abu dai a da ke faruwa, ba ƙarya, Muhammadu Inuwa Yahaya yana iya ƙoƙarinsa wajen harkan cigaban abin jiha. Amma yanzu misali akwai iftila'in da ya faru a jihar Gombe jiya-jiyan nan, ko in ce yau ne ma, na kasuwan katako da ya faru. In ka duba abin da ya faru a duk Gombe, ana maganan abin nan ɗin motar kwana-kwana ƙwaya ɗaya muke da ita a jihar Gombe.
Wadda take aiki ko
wanda take aiki. Ƙwaya ɗaya. Akwai abin da ake kira misplaced priority, wanda abin da ya cancanta a yi focusing a kai, abin da ya kamata a yi a kai, ba shi ya kamata ake yi ba, sai abin da bai dace ba ko kuma abin da ba yanzu ake buƙatar shi ba.
Kamar me da me kenan, honorable?
Yanzu wannan underpass ɗin da yake ƙoƙarin yi, ba yau ba, ba jiya ba, mun sha magana da flyover da underpass da ake yi a waɗansu jihohi bai da amfani, saboda in ka duba yawan mutanen da ke jihar, ba su kai a musu wa'annan abubuwan ba. Amma mutum saboda yana son ya wawushe waɗansu dukiyan al'umma ya saka a aljihunsa, sai ya ƙaƙalo wani aikin da yake da tsoka sosai, wanda yake ganin zai karkata idon al'umma cewa an yi wani gagarumin aiki, sai a yi wani almundahana, a bankaɗa kuɗi ciki, sai a kwashe a koma gefe, sai a yi aikin. So kaga wanda bai dace ba. Yanzu a aƙalla kusan biliyan nawa na ji an ware, kusan biliyan 300 na ji kamar an ware za a yi wannan underpass ɗin.
Tofa.
To fi sabilillahi, in biliyan 300 nan ya koma ya zauna ya duba harkan ilimi, harkan kiwon lafiya, harkan bunƙasa, harkar ƙara harkar tsaro, in aka saka wa'annan kuɗin a wajen nan, bai fi wannan underpass ɗin da za a yi ba. Kai ɗan Gombe ne, ni ɗan Gombe ne, duk ɗan Gombe ya san wannan abu. Ƙarya ce. Ba wai mun hana ba, yes, zai beautifying gari, amma kuma ba buƙatar shi muke da shi yanzu ba. Ya kamata abin da aka fi so shine a gina mutane su ginu da ilimi, Da kiwon lafiya da tsaro.
To kana ganin duk waɗannan ba a yin su?
Ina ake yin su? Ina ake yin su?
Amma gwamnatin jihar ta Gombe ta samu kyaututtuka da yawa akan ayyuka na bunƙasa tattalin arzikin jiha da ɓangaren kiwon lafiya da dai makamantansu.
Kai ɗan Gombe ne.
Na'am.
Ka gaya min ɓangaren kiwon lafiya nawa aka gyara a jihar Gombe. Kwanaki kai kake min tambaya abin da Sowore ya bankaɗo a wani wajen. To fi sabilillahi kuma gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba. So ina yake? In har an yi a ƙwariyar tsakiyar Gombe, sauran local government da muke da su, ina ci gaban yake? Ina sauran ci gaban wa'annan ayyukan suke a sauran local government? Babu. Kada ka yi focusing wai a cikin ƙwariyar capital kaɗai. Ka yi expanding to local government da su ma ai suna buƙata. Ka kyautata musu, ka kai musu abubuwan more rayuwa, ka gina musu asibiti, ka gina musu makarantu, ka gina musu wajajen kare musu hakkinsu da lafiyarsu da komai. To in kai wannan ka biya.
Amma honorable, baka ganin yadda su al'ummar jihar Gombe suka gamsu da Inuwa Yahaya ne har ma suka yi masa kiraye kiraye cewa ya zo ya tsaya musu takarar Majalisar dattijai?
Me? Takarar me? A wani yanki?
A Gombe ta Arewa.
Ta ina?
A mazaɓar shi tsohon gwamnan Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo.
Abin nan da ya kakkara ɗin nan shine zai hada local government din ya sake fitowa a ɓangaren, amma zai raba Gombe ta Arewan kashi biyu kenan.
Na to me zai yi ba?
Zai raba ɗaya ta ɓangaren Jigawa, zai ɗauki ɗaya ta ɓangaren abin nan kenan.
Mazaɓar dai Gombe ta Arewa zai nema.
Zai dawo asalinsa kenan ta Jigawa ya ɗauka.
To wanda haka yake. A to shin kana ganin cewar hakan jam'iyyar ku za ta iya karawa da ita jam'iyyar APC, ma'ana za ta iya yin nasara idan aka duba da irin duk hada ha yanzu dai jam'iyyar taku ta PDP a jihar ta Gombe har yanzu kamar akwai sauran rina a kaba na wajen hada kan 'ya'yan jam'iyyar waje ɗaya?
A'a, a jiha ba mu da problem fa. A jam'iyyar PDP ta Gombe ba mu da problem a jiha, ba mu da problem, kanmu haɗe yake, waje ɗaya muke. Ba ma shinshine shinshine zuwa nan zuwa nan.
Amma wasu suna ganin watakila wasu 'yan takara su iya muku fintinkau, saboda ana ganin cewa a wasu jam'iyyu da yawa har an riga an san 'yan takarkarin su, kamar irin su an ga irin su Pantami, yanzu abubuwan su yayi nisa sosai, sannan kuma ga su Dan Barde wadda har yanzu suna da kafafun su, ga su irin su
Pantami dan takara ne?
A dan takara ne.
A me?
A gwamna.
A wace jam'iyya?
Ai, to yanzu wannan shine lokaci ne zai bayyana haka.
A to ai kaka bai da jam'iyya, ba a san shi a wata jam'iyya ba, naka ce wai ga jam'iyyar da yake. Kuma bayan nan shi ma ya jira.
Ai ko za ku ba shi takara.
Don sunan shi na cikin mutanen da za a kamo kwanan nan.
A to ai ana ganin shehin malami ne, watakila babu wata badakala a ma'aikatarsa.
O zai makale da malanta ne domin abin nan. An ɗaga mai kafa ne domin malantar nashi aka ɗaga, Asiwaju ya ɗaga mai kafa zuwa lokacin nan.
Ma'ana ana ganin To ana ganin malami ne, watakila ba zai yi wasu badakala ba ai.
Amma ba don haka ba da yanzu Da yanzu an kau da shi.
Watakila shi yasa ke ta masa kiraye kiraye ya zo ya tsaya takarar gwamna a jihar taku ta Gombe.
Ina? Allah da ya kyauta.
Sami sun mami. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake nan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tattaunawar ke kasance tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda ke dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wadda muka tattauna batutuwa da daman gaske. Inda yanzu kuwa za mu daga mu leƙa ƙasar Benin, wadda aka yi yunkurin juyin mulki a makonnin baya, wanda yunkurin juyin mulkin bai yi nasara ba, wadda har Najeriya take bugun ƙirjin cewar taimakonta kusan kaso 70 a cikin 100 shine ya dakatar da wato kifar da gwamnatin ƙasar Benin. Shin 'yan Najeriya suna ta mamakin cewar ya za a yi yau wato mai wuta a jikinsa ne yake zuwa yake kai wato kuma tallafi wani waje da dai makamantansu. Ana ganin cewar ga matsalar taɓarɓarar harkar tsaro a Najeriya, arewa, gabas, yamma, kudu da arewa na ƙasar nan, abubuwa suna ta faruwa, amma a ce yau wai Najeriya ita ce take kan gaba wajen kare wata dimokuraɗiyya, wadda ana ganin cewar ma 'yan ƙasa a Najeriya ba su ma gane cewar dimokuraɗiyya suke ba, kuma demukur suke yi ba. Shin honorable, menene ra'ayinka dangane da rawar da Najeriya ta taka wajen ganin cewar an tabbatar da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar Benin, wanda kuma a Najeriya in dai har muna da ƙarfin da za mu iya zuwa mu kai wato wata ƙasa ɗauki mu tabbatar da demokuraɗiyya, me yasa kuma 'yan ƙasan suke kuka da mulkin demokuraɗiyya har suka fi son su a yi mulke su ma mulkin soja dan ya fi musu a halin da ake ciki? Saboda mun ga lokacin da aka yi zanga-zangar tsadar rayuwa, mun ga yawanci matasa suka fita suna cewa su mulkin soja suke so a ƙasar nan.
Wato Abdul Fattah, ana tuya ana mantawa da albasa. Wato ko lokacin da wannan abin ya faru na kai ɗauki a ƙasar Benin cewa a dawamar da demokuraɗiyya. Shin tambaya ta na farko, demokuraɗiyyan aka yi a ita ƙasar? Ita Benin ɗin.
Ita ƙasar Benin ɗin?
Shin ECOWAS me ke damunsu ne? Ba su iya tursasa ECOWAS ɗin da AU ɗin da aka sani da lokacin zamanin mulkin soja da suka kafa su. Ai soja suka kafa ECOWAS, su suka kafa kuma AU.
Na'am.
Ba wai democratic system ba ne ba.
Na'am.
A lokacin suna ƙoƙarin kiyaye waɗansu abubuwa. A me ya kawo aka yunƙurin juyin mulkin? Canza kundin tsarin mulkin ya yi, ya ƙara mai wa'adi a kan kujeran mulki.
Na'am.
Shi ya kawo juyin mulkin. To me yasa ba su dakatar da shi da canza kundin tsarin mulkin ba, suka bari ya yi? Yanzu da aka so a mai juyin mulkin shine za su kai mai ɗauki. To kaga cewa kenan ba democratic system ake gudanarwa a ƙasashen Afirka da suke tunanin cewa demokradiyyan suke ba. Duk son mulkin Biden, me yasa bai yi amending ɗin constitution ɗin ba ya ci gaba da zama? Don son mulkin wannan ba Obama ba ma, Bush.
Bush ko Obama. Na'am, George Bush.
George Bush baban nashi ma ba su taɓa amending ɗin constitution ɗin US ya ƙara musu wa'adin kwana ɗaya ba. In an yi magana ku ce wai kuna koyi da America.
Na'am.
Shin haka American ɗin kuka tana yi? Yanzu ka duba abin da ke faruwa a Cameroon.
Na'am.
Paul Biya shekaransa 92. Shekaransa a kan kujeran mulki kusan shekara 40 da wani abu ko kusan 50 yana kan kujera.
Na'am.
Mutumin da bai san A ba, bai san ma ya zai karanta abu ba saboda ƙwaƙwalwarsa ma ba ta iya aiki. Amma wai shi ne an sake dawwamar da shi akan kujera saboda Faransa na amfani da shi. A Faransa ba yake zaune fa, ba a jiharsa ta Kamaru ba fa. Saboda Faransa da amfani suna tatsar arzikin ƙasar, sun hana ƙasar ci gaba. Shi yasa ba su so wani ya zo ba mai sabon idea wanda zai butulce musu. Shi yasa suka sake mai da shi.
To.
To wannan abu irin system ɗin nan da ake amfani da shi a Afirka, demokradiyya ne? Ai ba demokradiyya ba ne ba.
Gaskiya dai kam.
Shi Asiwaju ya ji tsoro ne sakamakon Benin kamar Lagos ne. In aka yi abu a Benin kamar an yi a cikin ƙwaryen Lagos ne.
To fa.
Dalilin da ya sa kenan ya sauri ya kai ɗaukin nan. To amma ba nan take ba, ba a gama ba. In har za su ci gaba da controlling ɗin ECOWAS da AU da irin waɗannan abubuwan da ba sa takawa kansu birki a cikin amending ɗin constitution da yadda suke so su aiwatar, to wallahi wallahi ka ji na rantse maka, kaf Afirka sai an dawo mulkin soja.
To fa.
Muna nan da kai. Hatta da Najeriyan sai an yi mata juyin mulki, sai ta dawo mulkin soja.
Na'am.
In dai haka za a ci gaba da tafiya.
Inda a tafi aka.
Wannan ba democratic system muke yi ba.
Na'am.
Yawwa.
To a bari mu kalli abin da shafi arewacin Najeriya, waɗanda wasu duk abubuwan da suke ta faruwa zaka ji cewar a 'yan arewacin Najeriya suna kiraye-kiraye da a cirewa ne. Mu da koma baya kan magatun maganar Bello Matawalle, kusan kaso 70 ko 80 su ne kan gaba na 'yan arewacin Najeriya da suke kiraye-kiraye a cire shi a Bello Matawalle daga kan wannan mukami na ministan tsaro saboda wasu dalilai da zarge-zarge kamar da ka bayyana da wasu abubuwa.
No.
To shin me yasa arewacin Najeriya ba za ka taɓa jin haka a ƙasar Igbo ko kuma a ƙasar Yarbawa cewar su ba su yarda da wani a cire shi ba, duk wani fafutukar su na abin shafi ci gaban su ne da yankin su? Me yasa waɗannan abubuwa suke faruwa kuma aka san haka a arewacin ƙasar nan?
Na farko tukuna Abdul Fattah, ba mu san darajan kanmu da kanmu ba, balle na mu san darajan yankinmu.
Na'am.
Arewacin Najeriya kaf ɗinmu muna yin rayuwa ne akan ƙashin kanmu, iyakanmu da mu da mu da iyalanmu. Duk wanda zai samu kuɗi yana duba kanshi ne kawai da iyalinsa.
Bai duba waɗansu extended family ɗinsa ba ma, wato waɗansu yan uwansa na nesa, ballantana har yayi tunanin ma makwabta da waɗansu al'umma.
Subhana.
To problem ɗinmu kenan, kuma ba mu da kishin kanmu. Rashin kishin nan shi ya janyo mana wannan abu. An gina mu da akan musulunci ya gina mu akan son juna da kishin juna da son yankinmu.
Gaskiya ne.
Amma gaba ɗaya yanzu harkar siyasa tun da ta shigo ta kau da wannan koyarwan, ta dawo hatta da malamin su ma suka koma bin 'yan siyasan, sai koyarwan sai ya kauce ga baki ɗaya, aka daina kira a kula da hakkin makwabtaka da 'yan uwantaka da al'umma da sauran musulmi. Sai ya koma kawai hakkin kaina da kaina da iyalaina. Shine abin da ake gudanarwa a Najeriya, arewacin Najeriya. Shi yasa duk abin da zai fara fitowa yau, Abdulfatah, an na ɗauke ka na baka director media misali na Asiwaju, wanda za su fara fitowa su hura maka wuta su ne yan yankinka. Su za su fara fitowa su fara Allah wadarai, kai kaza ne, kai kaza ne. Da can ana tare da kai ba a san kai haka kake ba, haka kake ba, sai Allah ya baka wani gata ka samu wani kujera. Shi yasa na ce ko da kamin tambaya kan Bello Matawalle, na ce a tsananta bincike, duk da akwai hujjoji da suka fito baya, amma a tsananta bincike, a yi bincike yadda ya kamata. In an kama shi da laifin, a hukunta shi. In kuma ba a kama shi ba, to a ba shi dama a kama waɗanda suka yi abin nan a hukunta su. Yawwa.
To wannan haka yake. A honorable, a gurguje, kafin mu karkare shirin, menene saƙonka ga al'ummar Najeriya dangane da halin da ƙasa take ciki?
To, saƙona ga ƙasa ta Najeriya da 'yan uwana talakoki da masu zaɓe da wanda ba sa zaɓe da wanda suke zaune gefe kawai su iyakansu su yi kallo, su sani ba ma tallafawa ko kuma ba ma taimakawa a ƙasanmu Najeriya. Dole Najeriya a yadda take, a system ɗin da take na demokradiyya da ta ce dole ne, tunda ta ce democratic system take, dole ne in lokaci ya yi na zaɓe a fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu mu kaɗa ƙuri'anmu, mu zaɓi cancanta ba ra'ayi ba. Ra'ayi shi ke kawo mu cikin wannan yanayi, amma in aka yi cancanta, to insha Allah za a samu sauƙi a wani wajen. Baka san mutum ba, amma kana da yaƙinin cewa zai kyautata maka, to ka sa wannan, ka saka wannan abun a zuciyanka, ka zaɓe shi. Ba wai a'a, ba da alaƙa da shi, ban san shi ba, an ce min na taɓa je an ce wane kaza ne, shi ɓarawo ne, shi wannan ne. Tunda ba kai ka kama shi ba, kuma ba kai ka gani ba, ji kai, kuma ba ka da tabbacin wannan, so ka yi abin da ya dace.
Na'am, zan so ka yi amfani da dama domin jajanta masu al'umman a kasuwar nan ta 'yan katako na jihar Gombe ta ibtila'in gobara ya same su. Zan so ka yi amfani da dama ka jajanta musu.
To, assalamu alaikum ga al'umma na jihar Gombe. Ina muku na jajanta muku da iftila'in wannan fitina da ta faru. Allah Ubangiji ya ƙara karewa, ya kuma kawo, ya maimaita, ya kawo muku arziki wanda ya fi wannan, ya mai muku da abin da ya fi wannan. Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa. Kuma ina kira ga gwamnatin jihar Gombe ta tashi tsaye wajen kawo ƙarshen irin waɗannan gobara da suke faruwa a kasuwanninmu. Ya kamata a yi modernizing ɗin kasuwannin, a san yadda za a yi, a san yadda za a fitar da su.
Na'am.
Masha Allah.
To muna godiya masu kallon mu duka duka nan muka kawo ga ƙarshen shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sanan shirin na kuma gabatar, sai bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, mai da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, musamman Mr. Suleiman da kuma wato a Familari Da kuma Capacity a ɓangaren kamera, sai kuma wato a Michael a da sadan da ku, sai kuma Imam mai tacewa. Nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Mai shirin shugaban sashen Hausa, Malam Umar Mamai Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.